Ruwan dare. Na zaune bai ga gari ba, ɗan hakin da karena shi ka tsone ma ido. Jama'a masu sauran mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sunana Bello Galadanci, kuma yau ina farin cikin gabatar muku da
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai. To.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je ba sa'a ya hau mazurai.
Step back to allow customers to exit. When boarding, please move to the center of the car.
A labarin ɗan ƙasa a Turai kashi na uku, mun tsaya inda ɗan ƙasa da Sandra suka shiga cikin jirgin ƙasa suna tattaunawa, suna ƙoƙarin fahimtar juna.
Step back, doors.
Bayan share mintuna kamar 15 jirgi ya tsaya, Sandra ta kalli ɗan ƙasa ta ce da shi, "Here." Ya amsa, "Here social security?" Sai ta amsa, "No, here train stop." Wato a nan jirgi ke tsayawa. Suka yi maza suka fita, yana biye da ita, yana jan jakar shi sai waige-waige yake. Ta ɗauki katon jirgi ta goga a jikin wata na'urar ƙofar wucewa ta buɗe. Shi ma ya kwaikwaye ta, wato wannan tsarin rayuwa na burge shi sai ka ce fim. Jim kaɗan sai ga sun bullo da ƙarƙashin ƙasa ta wata matattakala, wadda lamari ya bai wa ɗan ƙasa mamaki. Ya bullo a wata unguwa ta daban, kuma duk wannan tafiya a ƙarƙashin ƙasa aka yi ta. Gashi yamma ta yi, a gaban shi akwai wasu manyan gine-ginen ma'aikatan gwamnati. Ga su na zamani amma ba su da kyawun gani. A ran shi ce, waɗannan gine-gine ba su da kyawun gani wallahi. Kamar wani baƙauye yana tafiya yana wage-wage, babu abin da ya dame shi. Sandra kuwa da ta yi tafiya sai ta juyo ta duba ta gani ko yana bai da ita. Idan ta ga cewa yana baya sai ta dakata ta jira shi ya gama kalle-kallen shi har sai ya tako ya zo wajenta. Can bayan 'yar tafiya sai suka iso bakin wani ƙaton gini, a jikin ginin an rubuta Social Security Administration. Wato wannan shine ofishin ma'aikatar kula da jin daɗin 'yan ƙasa. Sandra ta je bakin wani allo da ke gefen ƙofar ginin ta duba a hankali, sai ta juyo ranta a ɓace ta kalli ɗan ƙasa. Ɗan ƙasa, "No, close social security," ta gaya mishi. Ta saka hannu ta yi ƙoƙarin buɗe amma ƙofa a rufe. Ɗan ƙasa ya tsaye ya zuba wa ikon Allah idanu. Sai ga wani mai gadi sanye da kaya 'yan gora ya tunkaro su. Sandra ta yi wa jami'in Turanci, shi ma ya mata da Turanci. Sai ta kalli ɗan ƙasa ta ce da shi, "Come tomorrow." A ran shi ya ce, kash, ba haka aka so ba wallahi. Ɗan ƙasa ya so a ce yau ɗin nan ya karɓi 'yan kuɗaɗensa domin ya kama hanya ya koma Najeriya. Yanzu yaya zai yi? Dole sai ya nemi waje ya kwana, ya yi salloli kuma ya nemi shinkafa ko tuwo ya ci. Ga shi kuwa baya so ya ƙara ɗorawa Sandra nauyi tunda har aikinta ta baro domin ta taimaka mishi. Ganin yanayin da aka shiga, abin da ya kamata ya yi shine samu wani abin yi kawai har sai gari ya waye kafin a buɗe wannan ofishi ya shiga. Da ya ga alamun Sandra za ta koma wajen aikinta, sai murmushi ya kalle ta ya ce da ita, "Thank you, Sandra." Ita kuwa ta amsa, "You are welcome, ɗan ƙasa." Sai ta ce da shi, "Me go now." Sai ce, "Babu laifi, you are very nice wallahi tallahi." Ita kuwa ta mayar, "You very nice too." Ya buɗe idanu ya ce, "Allah ko?" Sandra ta ce, "What ɗan ƙasa do now?" Sai ya amsa, "What ɗan ƙasa do now shine wait zuwa tomorrow a nan wajen." Sai ta tsaya cak ta ce, "Here?" Sai ce, "Yes, no problem." Sai ta ce, "Stay here, tashin hankali serious." Sai ya buɗe idanu ya shiru yana sauraron ta. Sai ta ce da shi, "Go sleep hotel, come back tomorrow." Ɗan ƙasa ya ce, "Babu matsala, ke dai ki gaba kar ki damu." Ta murmushi ta amsa, "Too much Africa for ɗan ƙasa." Wato ba ta ganewa. Ɗan ƙasa ya girgiza kai. Muryar ta ƙasa-ƙasa ta ce, "Bye bye, ɗan ƙasa." Ya amsa, "Bye bye, Sandra." Ta fara tafiya sai bita da kallo, sai ta juyo ta kalle shi ta ce, "Ɗan ƙasa mai abin mamaki."
Shi kuwa ya amsa, Sandra mai ban mamaki. Da ya ga Sandra ta yi gaba sai ya juya ya ce a ran shi, me zan yi yanzu kafin gobe da safe a buɗe wannan ofishi? Bari na yi yawon kallon gine-gine. Ya yi jirin bayan Sandra ta tafi yana tunanin ko menene ne yanzu. Na farko yana so ya zagaya ya ganewa idanunsa waɗannan gine-gine iri-iri waɗanda bai taɓa ganin irinsu ba, amma Sandra ta kawo batun tashin hankali. To ko menene abin tashin hankali akan wannan birni? Ko rashin iya Hausa ce kawai, ya ce a ran shi. Kamar mutanen wannan zamani, shi ma ɗan ƙasa yana so ya ɗauki hotuna domin ya nuna wa jama'a a gani a ce ya zo Washington. Babban abin da ya manta bai yi ba shine ya bugawa 'yan gida waya ya gaya musu cewa ya iso lafiya. Mutumin da ya shiga badakala iri-iri tun bayan shigowar shi ƙasar sai yanzu ya ɗan samu sarari. A hankali ya fara yawo yana kalle-kalle yana jan jaka. Duk wanda ya kalle shi ya san baƙo ne yake baiwa idanunsa haƙƙinsu. Can yana karya kwana ya duba wani titi sai hango shagon wayoyin hannu na zamani. Cak ya tsaya ya fara nazari. To ko yaya zan samu na sai waya? Ya ce a ranshi. Yanzu idan na ce zan ranci kuɗin Bature za a samu matsala idan ya lalubo ni ya ce na biya shi ba. Sai kuma ya tuna cewa washe gari ne zai karɓi 'yan kuɗaɗensa da ya zo ƙasar karɓa. A ganin shi da ofishin a buɗe yake, to da ya karɓi kuɗinsa ya kama hanya. Saboda haka tun da zai karɓa gobe-goben nan, bari ya ranta a cikin na Bature, amma jikin shi na ɗari-ɗari. Wannan mataki ne kawai zai iya ba shi damar ɗaukar hotuna yadda zai iya amfani da su ya yi bagu ya ce wa abokansa, kun ga ɗan ƙasa a Turai.
Dangi ku taho ku sha bayanai, ga labarin ɗan ƙasa a Turai. Yaran ci kuɗi ya tafi Turai, domin samo kuɗi na banza. A ƙarshe sai ya yi karo da gwaza, wuya kunci ya yi karo da jarfa. Kai co.
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa a ya hau mazurai.
To amma abin da yake ɗaure mishi kai shine yaya za a yi mutum ya bar kuɗaɗe irin waɗannan masu yawa? Turawa akwai kuɗi, ya ce a ran shi. Nan take yanke shawara idan bai haɗu da Bature ba har zuwa lokacin da zai koma Najeriya, to matuƙin jirgin sama zai mayarwa da waɗannan kuɗaɗe ya mishi kwatancen Bature. Idan ya gane to, in bai gane ba ma wannan su suka sani. Sai murmushi ya nufi shagon waya. Fitarsa ke da wuya ya ɗaga sabuwar waya sama ya kalle ta, daɗi ya ishe shi. Ya siyo wayar da ake kira iPhone ta zamani irin wadda kowa ke so. Ya yi ‘yan danne-danne a jikinta sai ya ɗaga ta sama ya kalle ta fuskar shi ta fito. Sannan ya danna ya ce selfie. Ita kuwa wayar ta yi ƙara ta ɗauki hoto nan take. Ɗan ƙasa yana tafiya yana ƙoƙarin buga waya sai ya zo bakin danja. Wata fitila mai siffar tafin hannun mutum launin ɗorawa ta yi haske. Shi ko gugan naku bakinsa a buɗe ya daka tsalle ya ɗaga hannu ya tafa da wannan fitila ya ce high five. Yana magana a ran shi. Wato ko fitilar Turai na yi wa jama'a high five. Halo! Halo, kana ji na? Eh? Daga nan ƙasar Bature ne, ɗan ƙasa ne. Gani a Turai. Halo, halo, halo! Kana ji? Sai ɗaga murya yake, shi kaɗai yana tafiya yana magana a waya kamar wanda yake masifa. Idan gini ya burge shi, sai ya juya masa baya ya ɗaga waya sama ya ɗauki hotonsa a gaban ginin yana cewa selfie. Idan abu ya bashi mamaki ko al'ajabi sai ya ce tashin hankali. Duk wani gini da ya gani sai mutumin naku ya ƙoƙarin karanta sunansa da 'yan bayanan da ke jiki. Idan ya gagara sai ya samo wata kalmar Hausa da tafi kama da wannan kalmar Turanci ya maka. Can da gari ya fara yin sanyi sai ga ɗan ƙasa a gaban wani ruwa da ke zubowa daga jikin wani ginin tarihi. Abin ya burge shi matuƙa ya ɗauki hoton ginin sannan ya ɗauki hoton ruwan. Can ya ja da baya ya ƙara ɗauko hoto sannan ya juya ya ɗauki selfie. Wani mutum da ya ga abin babu dama sai ce da ɗan ƙasa, "Can I help you?" Wato shin zai iya taimaka mishi ya ɗauke shi a hoto? Ɗan ƙasa ko ya ce, "Yes sir." Mutumin ya karɓi waya ya ɗauki hotunan ɗan ƙasa yana buɗe haƙora a gaban ruwan. Bayan ya gama zai tafi sai ɗan ƙasa ya ce da mutumin selfie. Mutumin ya ce okay. Suka matsa kusa da juna suka ɗauki hoto ɗaya tare. Ɗan ƙasa sai buɗe haƙora yake da murna yau gashi ya ɗauki hoto da Bature.
Can ya ci gaba da zagaye yana yawo a cikin wannan katon birni, duk an fara kunna fitilu irin waɗanda ya gani jiya da daddare, masu hasken gaske kuwa. Shi kuwa ci gaba tafiya na kalle-kalle. Da dare ya yi sai ya samu kanshi a wata unguwa inda matasa suka fita gidajen shaƙatawa domin sauraron kaɗe-kaɗe. Shiga. Can sai ga mutumin ku da ƙananan kaya ya tsuke, ya saka wani ƙaton gilashi a fuskarsa kamar matuƙin jirgin sama. Wandonsa kuwa har ciki, ya sa belt ya ɗaure. Yana tafiya kamar wanda aka yi wa alƙawarin sabuwar amarya. Ya tsaya cik a ƙofar wani gidan shaƙatawa yana murmushi. Ya ce, "Today ɗan ƙasa is kayan bature in the club, babu sassautawa." A cikin gidan kaɗe-kaɗe kuwa gogon naku ya sami gefe ɗaya ya zauna, ya kalli nan ya kalli can. Wannan abin ya fi ƙarfin kansa. Samari da 'yan mata sai hira suke suna dariya da shewa. Duniya ta yi musu daɗi. Masu raba abinci na zirga-zirga, ga kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe babu waƙafi. Wasu kuwa rawa suke kamar marasa kunya. A ran shi ce, ashe da gaske ne abubuwan da ake faɗa? Idan abu ya ɗaure wa ɗan ƙasa kai sai ya girgiza kai ya ce tashin hankali. Ɗan ƙasa ya miƙa ya buɗe ƙofar ɗakin hotel ya shiga. Ya wata doguwar miƙa ya ce, yauwa yanzu bari in salloli sannan in hutar da haƙarƙarina. Yana tafiya sai ya ji kamar ana bin shi a baya. Idan ya tsaya ya juya sai ya ga babu kowa. Yanzu safiya ce misali ƙarfe 7:30. Gogon naku ya ɗauki hanya ya nufi cikin gari inda ofishin nan yake. Duk fuskar shi ta cika da annuri. Yana murna wahalhalun shi sun zo ƙarshe. Yau zai karɓi kuɗaɗensa ya juya zuwa gida Najeriya. Yana tafiya yana murmushi shi kaɗai. Akwai wanda ke bin shi a baya, amma ɗan ƙasa bai san ko wane ne ba. Yana cikin tafiya, motoci iri-iri manya-manya da ƙanana na fita aiki. Jama'a kowa da irin nasa shiga, masu amfani da kekuna suna yi, masu gudun motsa jiki na yi. Danjoji sai aiki suke, kowa ya kama gabansa. Ɗan ƙasa yana cikin jan jakarsa sai maza ya juya. Sandra, ya furta. Ɗan ƙasa, Sandra ta amsa. Ashe Sandra ce take bin ɗan ƙasa tun ɗazu. How are you? Ya tambaya. Ita kuma ta ce, I'm good, I'm worried about you, how are you? Tana nufin lafiyar ta ƙalau, ta damu da halin da yake ciki. Ya yake? Ɗan ƙasa ya wata 'yar dariya, saboda what? Haba, sai ka ce not big man ne ni? Ita dai kamar bata yarda da abin da yake faɗa ba, tana jira ta ji me zai ce mata. Where you sleep? Ta tambaye shi. Da ya ga yadda take tambayoyi sai ya ce da ita, ko dai kin manta ni ne? Yau ba kayan aiki ba ne a jikinta, kayan gida ne, gashin ta buɗe yake ba kamar lokacin da ya fara ganin ta ba ta saka hula aiki. Everything fine Sandra wallahi, yanzu na gama cin wainar kwai. Where ɗan ƙasa go now? Ta tambaya. Ya ce, ɗan ƙasa go now social security. How? Ta tambaya. Ita ganinta ba zai iya zuwa daga inda yake ba. Sai ce da ta, walk to train, sai na sauka South Station 2 tsayawa, ko ba haka ba ne? Ko Ko kuma takawa zuwa Fifth Street inda a nan ofishin yake. Sandra ta girgiza kai saboda mamaki. Kwatancensa daidai ne. Ta ce, "Ɗan ƙasa mai abun mamaki." Ɗan ƙasa ya murmushin nan nasa ce, Sandra mai ban mamaki kenan. Ba ta yi tunanin zai iya riƙe kwatancen Turai irin haka ba. Ashe mutumin naku kuwa zama ya tare da wani akawun otal sai da aka mishi bayanin komai dalla-dalla ya ɗauka ya bita ya haddace. Idan ka ga gemun ɗan uwanka na ci da wuta, in maza siyo reza kai wa kanka aski. Jama'a, nan muka kawo ƙarshen wannan labari na yau, sai ku biyo mu a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin ɗan ƙasa a Turai. Yanzu a madadin mataimakina Malam Anas Saminu Ja'in da editan wannan labari Nasir Adamu El-Hikaya, ni Bello Galadanci da na rubuta nake cewa mu kasance a cikin ƙoshin lafiya da walwala.
‘Yan uwa, ga shawara gare ku, mu bar zuwa Turai sai akwai dalili. In karatu aiki cikin misali, an ɗauke ka akwai tanadin muhalli. In ba wannan musance kulli, mu zauna a ƙasar mu haka yafi. Ko?
Labarin ɗan ƙasa a Turai, ya bar ƙasa ya tafi Turai, neman aiki ya je a Turai, ya je fasa a ya hau mazurai.
Sakaranka raƙumanka ne fa, guntun gatarinka arzikinka ne fa.